وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. A muna ƙara godiya ga Allah maɗaukin sarki a bisa ni'imominsa masu yawa waɗanda ba su da iyaka a gare mu. Allah ya ƙara mana. A yau 1 ga watan Zulhijja, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444. A mun fi shiga wasu kwanaki masu alfarma, masu falala a cikin wata mai alfarma. Waɗannan kwanaki guda 10 sun samo falalarsu ne daga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ma min ayyamin amal salih habbu ila Allah min ashr dhulhijja, aw kama qala nabi sallallahu alaihi wasallama. Babu waɗansu kwanuka da aikin ƙwarai suka fi soyuwa zuwa gurin Allah maɗaukin sarki fiye da waɗannan kwanuka guda 10 na farkon watan Dhulhijja. Sahabbai suka ce walal jihad fi sabilillah, ko da jihadi ne? Manzo Allah ya ce walal jihad, ko jihadi ne, illa rajulun kharaja bi malihi wa nafsihi thumma lam yarji bi shay'in min dalika, sai dai mutumin da ya fita a jihadin da ransa da dukiyarsa ba abin da ya dawo, to shine zai yi daidai da wannan. Da haka malamai suna yawaita kwaɗaitar da ayyukan alkhairi da ƙara dagewa a kansu da ƙarawa, musamman a irin wa'annan kwanuka. Ayyukan alkhairin dai ga suna suna da yawa, akwai azumi, sada zumunci, ciyarwa, sadaka da sauran abubuwa, da tasbihi da kabarbari, domin wannan kwanukan tasbihi ne da kabarbari, saboda a cikin wannan kwanuka akwai kwanukan idi, ranar idi, akwai ranar Arafa, dai ne masu daraja a gurin Allah maɗaukin sarki. Ranar idi shine yawmul hajjil akbar, ranar Arafa rana da iri da Allah maɗaukin sarki ke ma mala'iku alfahari da bayansa muminai, da sauran abubuwa dai da yawa. Mutum zai iya azumtar abin da ya sauka masa, zai iya kuma azumtar duk kwanaki 9 ɗin, saboda ranar sallah ba a yin azumi. Allah maɗauki sarki ya karɓa ayyukanmu, kuma mu dage da addu'o'i. Lokuta ne na karɓan addu'a, suna daga cikin ayyukan ƙwarai, musamman ga ƙasarmu da al'ummarmu da yankunanmu. Muna yanayi marasa daɗi, mu roƙi Allah maɗauki sarki sabati da gudunmawansa. Allah maɗauki sarki ya karɓa mana addu'o'inmu da ayyukanmu. To duk da haka dai ba zai hana mai karatunmu na muktasar ba, shi ma waɗan taɓa ko ba yawa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barka da saduwa a yau safiyar Litini 1 ga watan Zulhijja, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 19 ne ko? Bai shiga 20 ba? 19 ga watan 6 miladiya 2023. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 250 daidai a shafi na 113 a layi na hudun ƙarshe. To mun fara magana akan jihadi, yaƙi irin na musulunci wanda manufansa kare addinin Allah da yaɗa shi. To malam ya ce farko abin da za a fara a yaƙi irin na wancan lokaci, kuma har yanzu ma dai haka ne. Malam ya ce wadu ulil Islami, farko abin da za a fara inda yaƙin ɗalab ne, an fita yaƙanta waɗansu waɗanda ake gani barazana ne ga musulunci, to za a fara kiransu ga musulunci ne a dunkule. Sai muna kiran ku zuwa ga musulunci, kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, a dunkule haka za a faɗi musu. Sai sun nemi ƙarin bayani.
In sun ce to menene musulunci, to sai a musu sharhi. To za a yaka tsawon kwana 3 ana kiransu, ana cewa muna fa kiran ku zuwa ga musulunci. To idan ba su karɓi musulunci ba sun ma jizya, sai a kira su zuwa ga jizya. To za ku yadda ku zauna ƙarƙashin hukuncin musulmai, kuna biyan jizya, su ko musulmai su kare ku, su ba ku kariya da sauran, kun shiga gwamnatin musulunci. Amma za a tsaron musulunci zai iya kaiwa gurin daidai, sai a ce to su taso su matso inda garuruwan musulmai, ko kuma an sun ce ba su karɓi musulunci ba, to a yaƙe su. Wa illa in sun ƙi karɓar musulunci, sun ƙi yarda da jizya, ko kuma ba za a iya ɗaura musu jizya ba saboda ba za a iya ba su kariya ba, to ƙutilu, sai a yaƙe su. Wa ƙutilu, kuma yaƙin za a iya kisa a ciki, a kashe maƙiya. Illa mara'atan, sai mace. Yanzu lissafa muka waɗanda dokan yaƙi a musulunci ba a kashe su. Illa mara'atan, sai mace, ba a kashe mace. Illa fi muqatalatiha, sai in ta yi yaƙi, ita ma mayaƙiya ce, ta shiga cikin sojoji, sai a yaƙe ta. In tsatsaye ka haɗa da ita, sai a kashe ta. Wasabi, badda ƙaramin yaro, ba a kashe ƙaramin yaro da bai balaga ba, shi ma sai in ya yi ƙwarin da zai iya ɗaukar makami ya yaƙi. Wal matu, da sahuhu, wanda yake mai raunin hankali, irin yadda yaren matasa su ce kwarkwar, wanda bai cika hankali ba, ba a kashe shi. Ka shekhin fanin, kamar tsoho tukub, shi ma ba a taɓa shi. Wa zamanin, da naƙasassu, shine zamanin yaren zamani, masu buƙatu na musamman, masu shanyayyen hannu da makamantansu. Wa ama, da makaho, kwanan duk ba a kashe su. Wa rahibin munazilin bidairin aw sauma'a bila ra'ayin, haka rahib, fada, malam mai bauta, wanda yake ya ware kansa a rumfarsa, bukkarsa kai ko ɗakin bauta, bila ra'ayin, amma zai ba da ra'ayi. Idan yana gurin bautarsa amma shi ke ba da dabarbaru da wayo, ko yana masu irin addu'ar da suke so nasara, to shi ma ya shiga cikin abokan yaƙi. Amma inda ya ware kansa bautarsa kawai sani na addinin su, shi ba ruwansu cikin harkar su, ya ware kansa, shi ma ba a kashe shi. To waɗannan a wajen yaƙi, wato riƙa lahumul kifaya fakat, sojojin musulmai ba za su yashe dukiyan waɗannan ba, su za a bar masu abin da zai ishe su rayuwa na abinci. Idan ba su ma da shi, sai a ba su a dukiyan musulmai, ba za a taɓa su ba, kuma za a bar masu abin da za su rayu. Don an ce kai kashe mutum kuma ka yashe masa abinci da dukiyarsa, shi ma ka kashe shi. Taba Kano ya ce ka kashe shi. To da haka sai a bar musu abin da wannan. To waɗannan dokokin da yana ganin har yanzu a duniya ma an kwaikwaye su, ana kiyaye su. Wastaghfara qatiluhum, wanda ya kashe su da kuskure, to zai nemi gafaran Allah, ya nemi tuba, ya tuba zuwa ga Allah, ba za a ce biya diya ba. Kamar lam tablughu da'watu, kamar wanda da'awar musulunci bata kai gare shi ba, ba a kira shi ba, a da'awa gare shi ba, aka samu irin kuskure na soja ya far masa, to nan za mutum ya tuba ga Allah, ya yi ma Allah laifi, sai ya istighfari. Wa in hizu fa qimatuhum, idan ku har an taro su kamar bursunan yaƙi, sai kuma wani soja ya zo da kuskure ya kashe su, to zai biya ƙimar su, zai biya, sojan sai ya biya ƙimar wanda ya kashe ko wanda suka kashe, sai a sa ƙimar cikin ganima ko cikin asusun gwamnati. Warrahibu warrahiba hurrani, fada namiji da fada mace, fada fada su a yaƙin musulunci ‘ya'ya ne su, ma'ana ba a bautar da su, ba a mai da su bursunan yaƙi, ba a bautar da su. To ga yadda za a iya yaƙantar su.
Bi qata ima'in, za a iya yanke masu ruwa, a yanke ruwa zuwa gare su a yaƙin, idan shi ne zai zama maslahan ishi ya kashe su abokan adawa, abokan yaƙi, ko kuma sako ruwan ya ci su, shi ne bi qata ima'in. Wa alatin, da kuma kayan yaƙi irin takobi a wancan lokacin, yanzu irin bindiga ga sunan kala-kala, da mashi da takobi, ɗauko mashinka, ɗauko garkuwanka, da arna can kashe su, in ji wani mawaƙi. To wa ala, kayan yaƙi duk za a yaƙe su da su. Wa binarin, kai har da wuta ma za a iya sakan musu wuta, kamar da yanzu yaƙi da bindiga, to duk babu laifi. Amma ita wuta za a saka musu da sharaɗi, in lam yumkin gairuwa, in babu wani abu wanda ba wutan da za a yi amfani da shi ba. In ya zamanto musulmai in ba wutan suka saki ba, to akwai matsala. To duk salon yaƙi ne. Da sharaɗi na biyu kuma, walam yakun fihi muslimun, a cikin garin musulman ai kafiran abokan yaƙin ba musulmi a cikinsu, ko wanda yake musulunta yake rayuwa a ciki, ko kuma wani abu ya kai shi ko sun kama shi. Wa in bi sufunin, kuma ko da a jirage ne, a musulmai da kafirin duk suna cikin jirage ake yaƙin, in ta kama sai a saki. Wa bil hisn, ko a cikin ganuwa, kafirin suna cikin badala, sun cikin ganuwa ba su yi to ba. To amma in a cikin ganuwa ne, bi gairi tariqin wa tagariqin ma'a zurriya, in a cikin ganuwa suke gari kenan, to ba za a ƙona su ba, a saka masu gobara garin ba. Wata gariƙin, ba za a saka masu ruwa da zai cinye garin gabaki ɗaya ba, ma'a zurriya, matukan akwai ƙananan yara ko akwai ɗin. Suka ce da mata ma duk sun shiga ciki, to ba za a yi haka ba. To kenan idan za mu kharraja wannan abu da suke ce mata khariji a fiqhu, a fidda wani abu na zamani a ƙarƙashin wannan ƙa'idar ta Malikiya, kenan ba za a yi amfani da a wannan zamani da yaƙi da abin da idan an sake shi zai dammara gari gabaki ɗaya ba, ya tashi gari gabaki ɗaya. To wannan a Malikiya ba bai halasta ba, kamar yin amfani da nukiliya ko kuma wasu rocket masu tashin gari ko wasu bama-bamai da za su tashi gari. Amma a filin daga ne, sansanin sojoji da makamantansu, to waɗannan akwai ɗan saɓani tsakanin malamai. Haka nan amfani da nukiliya, malaman musulunci suna da saɓani, sun dai ittifaƙi ya halasta musulmi ya mallaka, saboda Allah maɗauki sarki ya ce turhibuna bihi aduwallah, ku ba maƙiyi tsoro, in ya san kuna da irin wannan makamin sai ya zauna lafiya da ku. Shi tunanin kafiri maƙiyi kenan wanda bai san Allah ba, duk lokacin da ya zafi ƙarfi to shi na ka akwai abin lakata, to yana ganin kana da ƙarfi ka mallaki abin da yake takama da shi ko wanda ya fi nashi, to sai ya zauna lafiya da kai. To amma a yi amfani da shi, to shine suka yi saɓani. Waɗansu daga cikin manyan malaman musulunci suna ganin ba za a yi amfani da shi ba, waɗansu suna ganin kuma za a yi amfani da shi. To Allah ka tsare mu. Wa in tatarrasu bi dhurriya turiku, idan kafirai suka yi garkuwa da 'ya'yansu, sai ga an fi ƙarfin su kawai sai suka sa 'ya'yansu a gaba, suka taro suka yi to bakin titi suka kwanta da 'ya'yansu da matansu, sai a ƙyale su. Illa li khawfin, sai an ji tsoro, makirci ne da kaidi irin na mayaƙi, to nan sai a yanda za a, in akwai yanda za a buge su ba a taɓa 'ya'yan ba shikenan. Wa bi muslimin lam yuqsad at-turs, idan kuma da musulmi suka yi garkuwa, suna da musulmi sai suka riƙe shi, an kuma san musulmi ne, to lam yuqsad turs, ba za a nufi inda aka yi garkuwan da shi ba, sai a kewaye ta yadda ba za a hari ba zai taba shi ba, amma za a kai hari. In lam yukhaf, ko in lam yukhaf, in shi ma ba a ji tsoro ba, ala aksar muslimina, a mafi yawancin musulmai. Idan aka ce saboda shi wannan musulmi din, za a ƙoƙarin a ga an kewaye za a yi a yaƙin ba a taba inda aka yi garkuwan da shi ba, a ga akwai matsala zai ci musulmai da yawa, To sai ya shiga rubi, sai ya auka musu gaba ki ɗaya. Da Allah ka zauna da mu lafiya. In akwai tambaya sai a ɗanyi. Alaikum salam.
Game da tambayoyin da kai na farko na
Na'am.
Kwanaki maganar aski da yanke farfaɗi. Shine kayan ɗan ƙarin bayani ne.
Eh, abin da ya sa ban shiga maudu'in ba, saboda mutane suna so su ɗauke shi kaman wani wajibi, saɓawa laifi ne. Wani hadisi ne a wajen malamai suna da maganganu da yawa a kansa dai, amma dai abin da yake nufi shine idan wanda ke da niyyar zai layya, to ba so ya riƙa taɓa wani abu na jikin gashinsa, ko ya aski, ko ya aski gashin mara ko na hammata, ko yanke akaifa, sai bayan sai ranar sallah ya yi yankansa sai ya zo ya waɗannan abubuwa. Su ne dai abin da malam ke so ya ci a an karas. To babu laifi idan mutum ya kiyaye din, amma dai a sani ba laifi ba ne in mutum ya yi. Gane? Ana bakar ba tambaya. Allah ka zaune da Najeriya lafiya, Allah ka inganta tsaro a yankunanmu. Allah muna roƙonka duk wanda ke nufin al'ummarmu da yankinmu da alkhairi, Allah ka inganta su, ka yawaita mana su, ka ba su kariya daga gare ka. Waɗanda suke nufin mu da sharri da fitina, Allah ka san su, mu bayan ka ne masu rauni, mu ba mu san su ba. Allah ka isar mu al'umma, Allah ka ba mu kariya daga sharrin su. Allah mu ɗauki sarki ka yaye mana damuwa. Ya hadi ya salam ya karim ya mannan ya samad ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.